Idan rana ta yi zawali, to lokacin azahar ya yi. Idan kuma inuwar mutum ta kai tsayinsa, la'asar ta yi. Idan rana ta faɗi, magariba ta yi. Idan jan shafaƙi ya ɓace, to isha ta yi. Idan alfijir ya keto, to asuba ta yi. Alhamdulillahi wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya'i wal mursalin nabina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa sallama tasliman kathira. Amma ba'du, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuh. To alhamdulillah, sashin yan uwa sun nemi a karantar da babin sallah, wanda mun karanta babin tsarki tunda Allah subhanahu wa ta'ala ya datar da ni na fassara wato littafin tsarki na Mukhtasar Khalil daga farkon littafin zuwa ƙarshe, wato littafin tsarkin. To kuma na sa shi a makaranta da muke yi a waɗansu zauruka daban-daban da nake jagoranta. To kuma duk da haka, bayan mun sauke, sai suka nemi na koma da karatun nan daga farko. To sai na amince muka ɗauko daga farko. To kuma duk da haka sai suka nemi ko da ta hanyar social media a riƙa musu na minti biyar biyar. Wanda alhamdulillahi wannan shine darasi na farko wanda za mu fara, kuma insha Allah za a rinka sanya shi duk sati, za a riƙa jin shi ta kafofi daban-daban, musamman GTR, waɗanda sashin ma'aikatan wajen suka buƙaci insha Allahu a riƙa yin shi kar ya wuce minti 5 ɗin, saboda a yau mutane suna da gandan karatu ko kuma saurare. To kuma na minti 1 ɗin ma za mu ci gaba da yi a matsayin shi na minti ɗaya ɗaya, saboda wani in ya wuce minti 1n zuwa 2 ba zai iya kuma saurara ba. To don haka za mu ci gaba da na minti ɗaya ɗaya, kuma za mu ci gaba da na minti 5. Idan Allah ya sa wani mai ƙarfin himma ya ga zai iya haɗa ji wancan ya bi wannan, alhamdulillah, nurun ala nur. Da kuma ya zaɓi ɗaya da biyu, duk ɗaya ne, alhamdulillah. To saboda haka yanzu mawallafin ya fara da cewa alwaqtul muhtar lidhuhur min zawali shamsi ila akhir alqama bi ghairi dhilli zawal. To akwai buƙatar sanin ma'anonin waɗansu kalmomi gabanin a ce za a fassara wannan jumla ɗin. Na farko dai, abin da ake kira lokaci wani zamani ne da shari'a ta ƙaddara shi ta yanda aka umarci bawa da zaran ya ga alama kaza to zai yi sallah kaza. Misali, idan rana ta yi zawali, to lokacin azahar ya yi. Idan kuma har yanzu inuwar mutum ta kai tsayinsa, to nan ɗin ma la'asar ta yi. Idan rana ta faɗi, magariba ta yi. Idan jan shafaƙi ya ɓace, to isha ta yi. Idan alfijir ya keto, to asuba ta yi. Kun ga wannan su ne alamomin da Allah ya sanya, to su ne lokutan da muke nufi a nan. Sai kuma malam ya ce mana al-mukhtar, wato zaɓaɓɓe. Kenan lokuta sun kasu gida biyu. Akwai zaɓaɓɓen lokaci shi ake kira al-mukhtar, akwai kuma lokaci na laluri shi ake kira waqtu darur. Wannan lokaci na laluri ko na lalura za mu zo kansa, amma yanzu al-mukhtar shine zaɓaɓɓe. To da haka wannan zaɓaɓɓen lokaci ko kuma shi kansa lokaci, malamai sun kassama shi zuwa gida uku gwargwadon yadda shari'a ta kassama shi. Cewa akwai farkon lokaci, akwai tsakiyar lokaci, akwai ƙarshen lokaci. To kenan wannan Allah subhanahu wata'ala ya ba wa bawansa zaɓi ya yi sallah a kowane lokaci, wato cikin wa'annan lokuta da aka ƙayyade. Ma'anar yin ta a kowane lokaci, yana da dama ya yi a farkon lokaci, ko ya yi sallar a tsakiyar lokaci, ko ya yi sallar a ƙarshen lokaci. Duk yanda ya yi, sai dai akwai abin da ya fi. Menene ya fi? Shine yin sallah a farkon lokaci, kamar yadda nassoshin shari'a suka bayyana cewa cikin abubuwan da Allah ya fi so shine a yi sallah a farkon lokacinta. To, sai kuma ce lizuhuri, wato sallar azahar, sai ya fara da ita. Wannan ya nuna maka yadda malam ya lizimci sunna, cewa wannan fiqhun an gina shi ne kan alkitabu sunna, kan bin littafin Allah da kuma sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Don haka sai fara da azahar, saboda ita ce sallar farko da mala'ika Jibrilu ya jagoranci manzon Allah sallam wajen yinta, a hadisin da ke cewa ammani Jibrilu indal baiti marratayn, cewa Jibril ya jagorance ni a sallah a wajen ɗaki sau biyu. Saboda haka za mu tsaya nan. Wassalamu alaikum.